Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma baƙin Allah ba, in kuma baƙin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da ya faɗa. Cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi? Bayan ya kore wa annabi? Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa. Fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne, duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi? Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga annabi. To tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin annabi. To me ya haɗa maganan kuma da annabi, tunda abin da ya faɗa ya ce annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma me ya kawo ya faɗi wannan maganan? An haɗa ɗan garuwa da gwamna? A kai ne ka ƙasƙantar da mai gidanku, tun da ka ce yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib jib Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautan ta? Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa kenan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi billahi Kenan iya abin da muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan annabi a ciki, a'a, in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru. Man sagir, kaman wani ne ya ce ni ina bautan annabi, kamar wani ne ya ce ni ina bautar annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar annabi yake, sai a ce na soki annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa annabi ba, annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi annabi ba, ba za a faɗi wata magana a kai kuma a mai da ita kan annabi ba. Kun fahimta? Ba za a mai da ita kan annabi ba. Korewa yayi, korewa yayi ba a haifi annabi da kaciya ba. Korewa yayi ba a haifi annabi da tozali ba. To yanzu je ka duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan annabi. Amma inda ya yarda sifa ce ta annabi, sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi sukan, ya yi suka a kai, to a nan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali. Aƙidar abin da 'yan Tijjaniya suka ƙudurce shine Salatul Fati annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa Annabi Muhammadu. Mu mun yadda? Yanzu in mun soki Salatul Fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki annabi? Ai saboda ba mu yadda daga annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba. Amma tun da ba mu yadda ba, tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa, in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa ya ɓaci annabi, to abin da ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara tabbatar da abun daga annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabalar a titsiye shi cewa da ya yi 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna, ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙadiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke? Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara, sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba? Amma shi kuma korewa yayi, cewa yayi wannan cewa an haifi annabi da kaciya ba gaskiya bane, an haifi annabi da tozali ba gaskiya bane. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi, haka ya faɗa ko ba ka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a je a tara ungozomomi sai a tambaye su ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka haife shi da shayi. Wallahi Jama'a mun fahimta? Cewa yayi a je a tambayi ungozomomi. To sai suka ce wai ya buɗe littafi ya faɗi inda 'ya'yan awaki, a 'ya'yan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai buɗe littafi ya nuna a cikin karatunsa yake cewa nassosi sun ƙaryata wannan maganan. To yanzu tunda ya ce nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya ƙaryata an haifi annabi da kaciya.
Ba da lada.
Jama'a mun fahimta?
Sosai ma.
Wallahi
Ya kenan.
iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addininmu ya fi mana komai, annabinmu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi ɓacal a kansu, in ma ya yi ɓacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi aihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tunda ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tunda ya ɓamɓare abun a jikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu, ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu yake ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hankaka.
Subhanallah.
Yana siffanta manzon Allah, ya kira annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye. ‘Yan uwa, don Allah, don Allah mu buɗe zuciyarmu. Idan abin da muka fahimta nan shine daidai, Allah ya tabbatar da mu a kansa, ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya ganar da mu daidai. Don Allah ku buɗe zuciyarku. Ya siffanta annabi da tsuntsaye da yawa. Daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa ko yi magana a kansa. Mu ɗauki hankaka. Dokto, hankaka, ka ajiye maganan addini, a Hausance al'adar hankaka ɗauki kwai ɗin yakan je ne ya ƙyanƙyashe, a'a, yakan ɗauka ne ya je ya ruɓar da shi a cikin ɗakinsa. Idan ya ruɓe, ‘ya'yansa da aka ƙyanƙyashe sai ya fasa musu wannan baragurbin kwai ɗin suna ci. Bayi taɓa barin ƙoyaye na sauran tsuntsaye da suke kewaye da shi, bayi barin 'yan tsako na bayin Allah. Yanzu wannan dabban da a Hausance Hausawa sun yadda hankaka da Musulmi ya ce akwai waɗansu dabbobi biyar, kulluhunna, annabi ya ce duka biyar ɗin nan fawasi tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo ɓera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa
Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A Hausance hankaka yana da rana? Yanzu mai ƙaunar annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku tada tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma annabi hankaka? Ko ba ku karanta hadisin da annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Ka je ka duba sharhan hadisin, malamai sun yi sharhan hatta nau'in hankakan da yake da wannan baki da fari din, ina shine irin hankakunmu.
Allahu akbar.
Ba ku karanta Dabbobi fasikai ba. Annabi ya ce ya qatulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku karanta annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Kuka ce wa annabi hankaka? Ba ku iya rubutu akan wannan ba, ba ku iya zanga-zanga akan wannan ba, ba ku wasa makamankun da kuka wasa akan Malam Lawan akan wannan ba.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Yanzu wannan munin zance don Allah ya kai ma wadda kuma yake ce ma wannan malamin maulana ya zo ya daga jijiyar wuya akan wannan maganan in bakin Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma hankaka,
Subhanallah.
ka ɗauke duk wani karatun addini a hausance aka ce hankaka, kirarinsa sai a ce me da ɗan wani naka. Yanzu ya kamata wannan dabbar a siffanta manzon Allah da ita? To ina tsuminku yake ku Muhammadawa? Ina son annabin yake? An idan ka yi mafarki ka ga katon raƙumi, ƙaraƙumi, ya ce annabi ka gani. Man jarumi, bari ka ji yadda abin yake. Shi manzan Allah wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki ne. ‘Yan uwana kun fahimta? Manzan Allah duk duniya ko a mafarki kaga sifar Sayidina Abubakar aka ce ma annabi ne ba annabi. Domin Abu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi kyan fiska, shi ne mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffarsa.
Allahu akbar. Sallallahu
Saboda shi ne shakundun. Shi annabi sai dai a ce Sayidina Ali na kama da shi, to an ƙara ma Sayidina Ali daraja. Sai a ce Nana Fatima tana kama da shi, an ƙara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk ɗage wandunanmu da muke ba muna so mu yi kama da shi ba ne?
Na'am.
To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Amma kun fahimta da kyau? Kun fahimta da kyau? Tun kan a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ba da labarin manzon Allah cikin littattafan da suka gabata. Abdullahi bin Salam da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ya ce waɗanda aka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu. Abdullahi bin Salam ya ce ni na san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yadda na san ƴaƴan ciki na. Yace domin ƴaƴan ciki na ina sanin su ne bayan an haife su, shi kuma tun a karatun littafin mu na san shi, na san sifofinsa. Tun annabi na yaro waɗanda suka karanta sifofinsa a cikin Attaura da Linjila suna gamuwa da annabi sukan gane wannan shine annabin ƙarshen zamani. Shi bai canza ba, ba zai kuma shiga kalan wani ba. Bai canza ba kuma ba zai shiga kalan wani ba. Shi ɗin nan da aka ba da labarinsa shi ne a haka ya girma a cikin kamalarsa, a haka ya rayu, a haka ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jama'a kuna fahimta? Shi yasa Muhammad bin Sirin idan ya fito a sifarsa. Jama'a kun fahimta? Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki. Ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje, ya ce guruntum ka gani. Ba annabi ka gani.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta?
Allahu akbar.
Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake, tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuce a cikin littafi. Mu inda za mu yi kiliya da manzon Allah wallahi da mu gane shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a kun fahimta? To inda nake so na kai ku, wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa, ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam idan ka yi mafarki ka ga raƙumi, raƙumi ka gani.
Amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma 'yan uwa, kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta, to sifar.